A yau Alhamis 5 ga watan Oktoba na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanan labarai. To a yau Alhamis sojojin Ukraine sun faɗi cewa sun kakkaɓo jirage marasa matuƙi guda 24 da dakaran Rasha suka harba a cikin dare. Rundunar sojan Isra'ila ta ce sojojinta sun kashe Falasɗinawa biyu a wata arangama da ta faru a yau Alhamis a yankin yamma da kogin Jordan. Akalla mutane 14 ne suka mutu yayin da wasu 200 suka ɓace a arewa maso gabashin Indiya a yau Alhamis, bayan da ruwan sama kamar da bakin kwarya ya yi sanadin ɓallewar wani tafki. To jama'a masu sauraro, a yi mana afuwa, kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su za mu fara da labaran duniya. A yau Alhamis sojojin Ukraine sun faɗi cewa sun kakaɓo jirage marasa matuƙi guda 24 da dakaran Rasha suka harbo a cikin dare, yayin da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya je Spain don neman taimako daga ƙasashe abokan hulɗar Ukraine da ke Turai don ƙarfafa tsaro ta sama a ƙasarsa. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce Rasha ta harba jimlar jirage marasa matuƙi guda 29 don kai hare-hare a kan yankunan Odessa, Mykolaiv da Kirovohrad. Babban kalubalen da muke fuskanta shine samun haɗin kai a Turai, abin da Zelensky ya faɗawa manema labarai kenan a lokacin da ya isa birnin Granada don tattaunawa. Zelensky ya ce yana da mahimmanci ga Ukraine ta samu makaman kariya ta sama a lokacin hunturu, inda ake sa ran Rasha za ta kai hare-hare da yawa da makamai masu linzami da jiragen saman Iran marasa matuki. Rundunar sojin Isra'ila ta ce sojojinta sun kashe Falasɗinawa biyu a wata arangama da ta faru a yau Alhamis a yankin yamma da kogin Jordan. Wata sanarwa da rundunar sojan Isra'ila ta fitar ta ce an yi musayar wuta bayan da sojoji suka bi wata mota, bayan da suka samu rahotannin an yi harbi akan wata motar Isra'ila a kusa da garin Tulkarm da ke arewacin yamma da kogin Jordan. Rundunar sojan Isra'ila ta ce an gano bindigar M16 da harsasai da yawa a cikin motar. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce mutanen da aka kashe 'yan shekaru 23 da 27 ne. Aron gamar da ta faru a yau Alhamis ita ce ta baya-baya a tashin hankalin da ke ci gaba da faruwa a yankin yamma da kogin Jordan.
To madalla, an jima kaɗan Maryam za ta kuma dawa da sauran ƙarashin labaran duniyan, da fatan masu saro za a gafarce mu. A ɓangaren rahotanninmu na wannan safiyar cewa za ku ji cewa har yanzu tsugunne tashi bata ƙare ba a ɓangaren tsaro a Najeriya, musamman ganin cewa har yanzu ana samun hare-hare a sassan arewacin ƙasar, inda ko a da tsakanin nan sai da maharan suka kai wannan harin a jihar Sokoto da ke Najeriya. Haka zalika, idan shirin ya koma a Ghana, za ku ji cewa shugaba Nana Akufo Addo ya buƙaci 'yan majalisun ƙasashen renon Ingila da su yi aiki tare domin kiyaye ƙa'idojin dimokuraɗiyya da kuma na ƙungiyar ta Commonwealth. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, amma yanzu za mu fara da zuwa Sokoto a jihar a Najeriya, inda wakilinmu da ke can Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton game da ci gaban matsalar tsaro da ke faruwa a jihar.
Al'ummomi a sassan jihar Sokoto, musamman a yankin gabas, har yanzu sun kasa samun yadda za su yi bacci da idanu biyu rufe saboda rashin tabbas na tsira daga hare-haren 'yan bindiga. Ko a cikin daren jiya Laraba an samu rahoton kai hari a wani gari da ake kira Kyalkyali a karamar hukumar mulkin Sabon Birni, inda aka yi wa mutum biyu yankan rago, kamar yadda wani mazaunin garin da baya so ambaci sunansa saboda dalili na tsaro ya shaida min.
Kyalkyali tana nan cikin gundumar Sabon Birnin Local Government a Takatsaba Watch. Sun shiga sun yi ma mutum biyu yankan rago. Sun raunata mutum biyu, suna nan a General Hospital. Mutanen garin kuma suna ganin kamar ai akwai wasu buzaye da suke zaune kusa da garin, suka je kuma suka farma buzayen, suna faffasa gidajen buzayen, suna bincike, suna ganin kamar waɗannan buzayen da sa hannunsu ko kuma wani abu makamancin.
Haka ma 'yan bindiga sun kai wasu hare-hare a garuruwa daban-daban a karamar hukumar mulkin Wurno, kamar yadda kantoma karamar hukumar Bello Hali ya tabbatar.
Tabbas an kai hari a garin Kwargaba da 'yan wasu garuruwa nan kusa ga Kwargaba. Kuma alhamdulillahi Jami'an tsaro sun taka rawa tsakani da Allah da 'yan sa kai da banga sun hana su su biya bukatocin sun ka taho biya.
A ƙaramar hukumar mulkin Binji, kusan mako ɗaya yanzu ana samun tashe-tashe hankula sanadiyar wani hari na ta'addanci ya rikide ya koma faɗa na ƙabilanci. Ko a makon nan rundunar 'yan sanda ta tabbatar da samun yamutsi har da kone-kone tsakanin al'ummomi a yankin na Binji. Wannan lamarin baya rasa nasaba da yadda wasu matasa suka harzuka suka yi zanga-zangar lumana da nuna damuwa da yadda lamarin tsaro ke taɓarɓarewa a jihar Sokoto da ma arewa baki ɗaya.
Sunana Kabir Abubakar, ana kira na Esfulani ko kuma Ashbir. Kamar yadda kuke gani, wannan sako ne muke so mu isar ga mai girma gwamna da kuma duk wasu jigogi wanda hakkin hakan ya rataya a wuyansu. Kasan nan babu wanda bai san abin da ke faruwa ba a cikin yankin arewa, musamman ma Sokoto, Kebbi, Zamfara da kuma Niger. Saboda haka shine muke so mu isar da saƙon mu, mu kai kukan mu akan a taimaka, ana kashe mu, ana muzanta mu, ana wulaƙanta, ana tozarta mana yan uwan mu mata.
Sunana Aisha Abubakar Raba, na hito daga yankin Sokoto ta Gabas. Garuruwan suna ta kashe mutane, Raba, wurin da Sabon Birni, Illela, Gwadabawa, Goronyo sun sa mutane gaba.
Mataimaki na musamman na gwamnan jihar Sokoto akan lamarin tsaro, Kanal Ahmad A. Usman mai ritaya, ya ce gwamnati na sane da yadda jama'a ke ji dangane da sha'anin tsaro.
Duk abubuwan da suke faɗa gwamnati tana sane da shi, kuma bi iznillahi ta'ala abu ne wanda yake muna kai na kiyayewa, sannan kuma mu duba mutuncin da darajar kowa a cikin jihar Sokoto. Kuma muna muku godiya ku nuna korafinku mai amfani, insha Allahu rabbi muna kai. Amma in tunatar da ku, a wannan yaƙi ne na ta'addanci, yaƙi ne na sari kanoke, shi yasa yake da wahalan sha'ani.
Masana lamuran tsaro sun jima suna bayar da shawarwari da suke gani za su iya taimakawa wajen kawo ƙarshen waɗannan matsalolin, kamar shawarar samar da rundunar tsaro ta cikin daji da Detective Awal Baladar mai iya ya jima yana bayarwa, ko kuma samar da cibiyar tattara bayanan tsaro na sirri da dai makamantansu. Sai da aiwatar da shawarwarin wataƙila kan iya nuna tasirin su ko kuma akasin haka. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To madalla, a gaida Muhammad Nasir da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Maryam da karasan labaran duniya.
Akalla mutane 14 ne suka mutu yayin da wasu 200, ciki har da sojoji 22, suka ɓace a arewa maso gabashin India a yau Alhamis, bayan da ruwan sama kamar da bakin kwarya ya yi sanadin ɓallewar wani tafki, lamarin da ya janyo ambaliyar ruwa a ƙasan wani tsauni, a cewar jami'ai. Bala'in da ya shafi rayukan mutane 22,000. Hukumomi sun ce shine na baya-baya a jerin munanan abubuwa da suka faru masu nasaba da sauyin yanayi a yankin tsaunukan kudancin nahiyar Asiya. Ana gudanar da aikin ceto a cikin yanayin ruwan sama da ke sauka ba ƙaƙƙautawa. Ga ruwan kogin Testa na gudana da gudu. Hanyoyi da gadoji sun lalace a wurare da yawa, a cewar mai magana da yawun jami'an tsaron ƙasar a shafin X wanda aka fi sani da Twitter. Hukumar tsaron Azerbaijan ta fidda wani bidiyo a yau Alhamis da ya nuna ana kama Arayik Harutyunyan, tsohon shugaban yankin Karabakh. A baya dai ana kiran yankin na Karabakh na Azerbaijan Nagorno-Karabakh. Harutyunyan, wanda ya jagoranci yankin kafin ya sauka daga mukamin a farkon watan Satumba, an kama shi an kuma kai shi babban birnin Azerbaijan, a cewar wani kamfanin dillancin labarai na Azerbaijan. Hukumomi a Azerbaijan ɗin sun kama tsofaffin shugabannin 'yan awaren Karabakh a ranar Talata, bayan da a watan da ya gabata suka kwato yankin da galibi 'yan kabilar Armenia ke zama wanda ya balle a wani farmaki da sojoji suka kai, a cewar kamfanin dillancin labaran APA.
To madalla, an gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaba Nana Akufo-Addo na ƙasar Ghana ya buƙaci 'yan majalisun ƙasashen renon Ingila da su yi aiki tare domin kiyaye ƙa'idojin demokuraɗiyya da kimar ƙungiyar ta Commonwealth, yayin da yake buɗe taron majalisar dokokin Commonwealth karo na 66 da ya samu halartar wakilai sama da 500 a birnin Accra na ƙasar ta Ghana. Wakilin sashen Hausa Idris Abdallah na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan shine karo na farko da Majalisar Dokokin Ƙasashe renon Ingila reshen Ghana ya karɓi bakoncin taron. Yankin CPA na Afirka ɗaya ne daga cikin yankuna tara na ƙungiyar, kuma wannan ne karo na 17 da yankin ke gudanar da taron na shekara-shekara. Shugaba Akufo Addo, wanda ya gabatar da jawabi na musamman a bikin buɗe taron mai taken "Yarjejeniyar Commonwealth shekaru 10 nan gaba: Ɗabi'u da ƙa'idojin da majalisar za ta tabbatar", ya ce:
I applaud the Commonwealth for its unwavering commitment to principles such as the rule of law, open and inclusive societies, equal rights for all.
Ina kira ga 'yan majalisar Commonwealth da su yi tunani mai zurfi akan manufar ɗabi'u da ƙa'idoji da ke cikin yarjejeniya ta Commonwealth. Ina yaba wa Commonwealth saboda jajircewarta na bin doka da oda, al'ummomi masu fa'ida da fahimtar juna, daidaito ga kowa da kuma mutunta muhimman haƙoƙin bil'adama da 'yancinsu. Haka kuma Shugaba Akufo-Addo ya taɓo batun illolin sauyin yanayi, ta'addanci da kuma yawan juyin mulki da suke dimokuraɗiyya barazanar kafuwa a wannan yankin. Mai sharhi kan harkokin yau da kullum Isa Mai Rago Jibril Abbas ya ce jawabin Shugaba Akufo-Addo na kan gaba, amma sai dai shugabannin farar hula na da buƙatar gudanar da mulki yadda dimokuraɗiyya ta gindaya.
Idan bera da sata, daddawa ma da wari. Ya kamata shugabannin siyasa su san abin da ya kamata su gudanar a yayin mulkin su na ci gaban al'umma, da kuma tsara wato manufofi da dai wato ta da kuma da tattalin arzikin ƙasashen su, domin hanawa jami'an soji kwaɗayin mulki da wato yunkurin zuwa su ture wato gwamnatoci na farar hula wayanda al'umma suka zaɓe su.
Babban sakataren ƙungiyar majalisar dokokin Commonwealth Stephen Twigg ya bayyana farin cikinsa ga karimcin Ghana ga bakin taron.
Let me take this opportunity to thank all of you for being here. I wish everyone a successful conference, an impactful conference, and I hope an enjoyable conference. The wonderful hospitality that we've already received from our Ghanaian hosts.
Bari yin amfani da wannan damar don gode muku duka da kasancewa a nan, kuma ina yi wa kowa fatan alheri da gudanar da taro mai tasiri, da fatan an yi taro mai ƙayatarwa tare da kuma karamcin da muka riga muka samu daga masu masaukin mu Ghana. Game da taron na bana, mai sharhi kan harkokin ƙasa da ƙasa da kuma tsaro Irbad Ibrahim ya yi tsokaci.
Lamarin Commonwealth Parliament abu ne da ake bayayya tsakanin ƙasashe don a tunasar da juna ababen da suka hada wayannan ƙasashe da suka kasance a ƙarƙashin Birtaniya lokacin colonization. Wani dama ne da ya kamata ta kasance tutor kada da yi ƙasashen da ke ƙarƙashin wannan tuta su taimaka ma juna. To inda Commonwealth Parliament tana zama wanga karo a zabin Ghana da aka yi, ita Ghana ta yi rawan a gani tun independent, ko da yake mun samu matsala na juye-juyen mulki, amma tun shekarar 1992 mun ga an sake gwamnati daga farin hula zuwa sabon farin hula. Ashe Ghana abin kwaikwayo ne ma wayan da ke ga kamar demokratiya za ta samu da Afirka. So shi muyi marhabi da wannan taro da aka yi a Ghana.
Taron zai yi nazari kan batutuwa da dama da suka danganci bita kan barazanar ta'addanci zuwa kasan jinsi a majalisun dokoki, yaƙi da talauci kan makamashi da samun ci gaban kasuwanci da tattalin arziki mai ɗorewa da kuma tattaunawa da matasa. Haka kuma za a gudanar da wasu tarurrukan ƙarawa juna sani a gefen taron majalisar Commonwealth ɗin da suka hada da tattaunawa da 'yan majalisar Commonwealth mata da kuma 'yan majalisar Commonwealth da ke fama da larurar na ƙasa. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
An gaida Idris Abdullah Bako da wannan rahoto. Kada dai a manta, ana sauraron waɗannan shirye-shirye ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, duk sadda aka so za a iya zuwa shafukan mu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Na wannan mako zai yi magana ne akan acid peptic disease, wato cututtukan da suka shafi yadda jiki ke samar da sinadarin acid a cikin cikin ɗan adam. Tare da ni a cikin shirin akwai Dr. Muslim Bello Katagum na asibitin Ni'ima da ke jihar Bauchi. To likita, masu sauraron mu za su so su ji ƙarin bayani akan waɗannan cututtuka na acid peptic diseases.
Acid peptic disease ko kuma APD wani rumfa ne na cututtuka manya-manya kamar haka. Na farko muna da esophagitis, na biyu akwai gastritis, na uku muna da duodenitis, na uku muna da esophageal ulcer, muna da gastric ulcer, duodenal ulcer, Zollinger Ellison syndrome tare da sauransu. Amma wa'innan dai da na kira su ne manya-manyan.
Wannan acid peptic disease din kuma, ko kuma in ce cututtukan da na kira under acid peptic disease din nan, suna da wani kamanceceniya babba. Wannan kamanceceniya ba kuma ba ne illa dukan su akwai taka rawa mai matukan amfani na shi wannan sinadari na acid din. Wannan acid ɗin nan kuma, kamar yadda muka san shi a Hausance dai, shine dai acid din da muka sani, amma ba wai irin na lab ko na chemical ba, but rather acid din da yake jikin ɗan adam na hydrochloric acid tare da sauran makamantansu irin su gastrin tare da pepsin. So su ne in ya kasance sun canja kamanni ko kuma aikin su ya canza, suke jawowa irin wa'innan cututtuka da muke irin su acid peptic disease wanda na lissafo su a baya. Wani abu kuma wanda yake da daɗi akan wannan acid peptic disease mai matukan amfani shine ba zallan acid ba ne zalla ke taka rawa, har da wani abu shi Helicobacter pylori infection ko kuma Helicobacter pylori infection, wanda shi ma yana da matukan amfani da a tuna da shi, dan cikin bayananmu da za mu yi za a ji ana yawan maimaita shi. So da acid ne da kuma H. pylori suke taka rawa tare da wasu abubuwan da za mu faɗa a gaba. So kenan acid peptic disease ba wai cuta ba ne guda ɗaya, a'a, wato wani rumfa ne na cututtuka da na lissafo a baya.
Shin me ke haddasa irin waɗannan cututtuka?
Daga cikin manyan manyan abubuwan da suke haddasa irin wannan cututtuka, na farko dai akwai shi kan shi acid din. Na biyu muna da NSAID, wato non-steroidal anti-inflammatory drugs, wato wa'insu irin magunguna ne wanda su ma suna iya haddasawa ko wanda ba su haddasa ba, to za su iya taka rawa gurin ƙara ko kuma jawa wannan cutan, kamar irin su ibuprofen, irin su diclofenac, irin su indomethacin, irin su naproxen, tare da sauran group ɗin da suke wannan NSAID din. Sai sa ga mutumin da yake da irin wannan cututtukan mukan ce ya guje shan irin waɗannan magunguna, ko da allura ne, balle kuma a zo a ce haɗiya. Bayan haka kuma akan samu wanda suke yawan shan sigari ko kuma wanda suke yawan shan giya, to shi ma yana asalin asalin taka rawa. Sai kuma babban a cikin su shine H. pylori infection da na faɗa a baya. Wannan H. pylori infection ɗin kusan kowane adam yana da kaɗan a cikin shi ko kuma kaɗan a jikin shi kai, amma sai dai ga wanda suke da acid peptic disease nasu yakan yawan da sai ya dawo kuma ya kasance ya fara cutar da su. Sai sa akalla a kiyasce akalla kusan mutum biliyan 7 zuwa 8 da muke da su a duniya, sama da biliyan 3 ko kusan biliyan 3 suna da wannan wato ainihin cuta ta Helicobacter pylori, ko da ma a zo a ce ba su da acid peptic disease. Wayannan su ne aggressive factors ɗin, amma kuma at the same time muna da opposite ones ɗin da su kuma sukan taka rawa wurin yin kishiyan abin da na faɗa kenan.
To likita, menene ma alamun irin waɗannan cututtukan?
Daga cikin manyan manyan alamomin waɗannan cututtuka dai shine ciwo wanda mutum yakan ji a ƙirjin shi ko kuma a cikin shi ko kuma a ɗan ta kusa da ƙasa da cikin shi za a ce. Amma yawanci ciwon ƙirjin da na cikin ya fiya, musamman mutum inda zai ce maka inda wato ainihin ribs, ko in ce wato kaman ƙirji kenan, tsakanin nan sternum, wato ƙirjin da yake tsakanin ƙirji kenan, ko in ce kashin da yake tsakanin ƙirji da kasance akwai wani rami wanda kowa in ya danna, to ta yi dai ta wannan gurin mutane sun fi complain akan ciwo ko kuma ciwo mai tsananin zafi ta wannan gurin. Ga wa'insu kuma yakan zo musu da wannan ciwon tare da amai, aman ma kuma yakan zo na jini. Wani sukan zo musu da bayan gida wanda shi ma na jini. Wani sai yakan zo musu wato ainihin da rama da kuma tsoron cin abinci tare da kuma wato ainihin fargaba dai in generally na shan ko kuma cin wani abu wanda musamman suna tsoron kada ya daga musu ko kuma kada ya jawo musu. To wannan shine manya-manyan alamomin wannan cuta. Akwai wanda yakan zo musu har da su gyatsa tare da sauransu, wani abu shi family dyspepsia kenan. Su ma duka suna cikin taka rawa a wa'annan alamomi na acid peptic disease din. Sai dai wani gudu ba hanzari ba, in alal misali esophagitis ne kamar yadda na faɗa a baya, to alamomin shi akwai ɗan bambanci. Gastritis ma haka, duodenitis ma haka, esophageal ulcer ma haka, gastric ulcer da duodenal ulcer. An bar bisa himma da zuwa kan manyan da suka fi damun al'umma, wanda shine gastric ulcer din da kuma duodenal ulcer. Gastric ulcer shine yayin da ta cikin tumbin mutum namiji ko mace ya fara kwarzanewa, wanda har yake to the extent that ya ji ciwo kamar da ciwo da muka sani, to sai ya kasance ya ja masa irin wannan wato ainihin zafin wanda har zai zo ya dame shi. To shine gastric ulcer. Duodenal ulcer kuma yayin da the same ciwon ya auku a madadin cikin tumbi, but rather sai ya je cikin hanji, wato small intestine kenan. To yayin da ya je wannan gurin kuma sai kasance ciwon shi ma yana jawo masa. Sai dai babban hanyar da ake iya bambance su shine yayin da gastric ulcer ne, mutum yana cin abinci cikin minti 2, 3 ko 4 ko 5, sai wannan tsananin ciwon cikin ya tashi masa, musamman in ya ci abincin da bai ƙarfe shi ba, irin abinci kamar su yaji, su maiko, su gas, su tsami, tare da irin wake ko na makamancin haka. Akwai wanda yake asalin asalin damu su kuma an mutum bai ci abinci ga baki ɗaya ba. Shi kuma in duodenal ulcer ne, shine yayin da mutum ya ci abinci ya ƙara awa 2 zuwa 3 ko 4, to da shi kuma ciwon cikin zai fara masa kenan, especially in mutum ya ci abinci da daddare. A ce mutum ya ci abinci ƙarfe 7:30 ko 8 ɗin dare, ɗaya daga cikin wannan na faɗa, ko ma a ce halaba su Ne, to duk inda ƙarfe 11, 12 ko 1 dare ta yi, to sai hana shi sakat. To wannan babban alaman duodenal ulcer ne. Amma kamar da na faɗa, kowanne a cikin su yana da irin nashi alamomi, amma da yake an fi samun wa'innan cases din a nan arewacin Najeriya, to dole himmanmu da ƙwazon mu ya fi wato ainihin karkata ga wa'innan manya guda biyun da na faɗa din. So sai na gaba kuma akwai aman jini. So aman jini ko yakan akwai ne ga wanda suke da gastric ulcer, wato wanda ulcer su yake tumbi ne, saboda ba don komai ba dan ya dan fi kusa da baki mutum, wato zai kasance in mutum ya tashi aman ba zai masa wahala ba abincin, saboda ai bai yi nisa da shiga ciki ba. Amma wanda yake da duodenal ulcer kuma, on the other hand, ya fi ganin bayan gida na jini ba.